Na tattalin arziki na ne. Ba zan ɗau ƴaƴana in ba matsiyaci ba, ni mai arziki nake so.
Ni da Sirikina.
Ni wallahi kwata-kwata ban san me yake damun baban nan ba. Tunda ni ina son ka, ai shi kenan.
To in ke kina so na, ai shi baya so na, kin ga kuwa ai shi zai bani auren ki.
Ni kai nake so ba kuɗi ba, ban san me yake damun shi ba wallahi.
To ai na san abin da ke damun. Sha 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 wanda ba ta da kishin iyayenta. Wato Aisha, da ke za a zauna a rinka gulmata ko?
Amo da sauti dukkanin su kama suke, shi ko lokaci baya jira, tafiya yake. Yawaita buri a rayuwa ke jefa bawa cikin dana sani, ƙarshe ya zamo tamkar ɗan kuturin bawa.
Kuma wallahi da ni kike zancen, da ni kike zancen, zan zo gidan same ki.
Ni da Sirikina.
Ai mama tana son mu.
Mu kuma ba ma son ku.
Eh, a haka dai nake son shi. In ma talaka ne shi, amma dai akwai wadatar zuci.
Aisha, Allah ya yi ta ƙiran matan masu kuɗi, ba ƙiran matan tantirai irin kuwa.
Shirin Ni da Sirikina ya kasa ya tsare, jira kawai yake a buga a kwashe, a dole sai yarsa ta auri mai hannu da shuni.
Barka da zuwa, barka da zuwa.
Shirin Ni da Sirikina mallakar kamfanin Mai Fata Pictures Nigeria Limited.
Gani kan keke na he gudu nake da shi ba burki. Gudu na nake ta yi he ka ce makawan doki. Har na kaɗe ɗan sanda a iya dan tunani naki. Da ƙyar na da kafata a iya domin ƙaunar ki. Har su mata da gidan na hau gumi mai auki.
Ni da Sirikina. Mataimakin mai shiryawa Ashir Adamu Small.
Ai Alhaji, ba dan Allah ya sa ka zo kai ɗaya ba ma, da matarka za ka tafi yau. Da ni na lura kina baƙin ciki da wannan nasara da arziki da ya zo mana gadan gadan. Ba kyau ki rinka wa yake hasada irin wannan.
Wani irin hasada, wani irin bakin ciki, wannan zubar da mutuncin da kake min ma aini ya ishe ni.
Ni da Sirikina. 'Yan wasan shirin: Haruna Talla Mai Fata, Sardaunan Samarin Arewa, Tanimu Akawu, Maryam Jibo, Malam Ibrahim, tare kuma da sabuwar tauraruwa mai shiga da kafar dama, Zulaihat Lawal.
Ka gudu a, ka gudu.
Ni da Sirikina. Shiryawa Shafi'u Yalo, tsara labarin Ahmad Garba Shehu da kuma Usaini Darakta Gwammaja, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla Mai Fata.
Ta ya zan yin ɗauya ta in ba talaka? Me mutuwan kasko kenan?
Kenan ka san waje Alhaji?
Kwarai.
Ka san Alhaji, sannan kuma ka san harkokin da shi Alhaji yake yi?
Kwarai da gaske kuwa, ai ba wani abu da Alhaji yake wanda ban san shi.
Ba da umarnin shirin Haruna Talla Mai Fata, Sardaunan Samarin Arewa. Ni da Sirikina, nemi naka a kasuwa.
Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Tafiyan Ajali. Executive Producer, Tubarkalla Creative Media. Tafiyan Ajali. Don't be left behind.
Barka da 'yan mata. Magana nake son yi da ke.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Haba bayar Allah, ya za a biyo ki da sako mai tsoka kamar wannan?
Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Samu Darashi. When a worker is more hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers, he gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu Darashi.
Kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata.
Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su.
Waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu.
Laifinka ne.
Haɓa yalla bai. Wannan abin da kuke zargi a kai zargi ne ba a ba.
Shut up your mouth. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. You have to leave this company.
Babu abin da za mu yi, iyaka ko mu haɗu gaba ɗaya mu yi haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi.
Gazama Marketing and Distribution Company Limited brings forth.
Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ni da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki uku.
Ba na ji a duniya akwai wanda yake na sa'ar mata. Barayi ne. Barayi ne. Saki nake haƙuri.
Kaga dakata da Allah Malam Zayyan. Idan ba za ta amince ba gara kawai ka dawo min da kuɗi na dan ba haka muka yi da kai ba.
Zayyan.
Tsaya da Allah.
Ina zuwa.
Ai ba haka muka yi.
Zan mata magana.
Samu Darashi.
Cikin tayar ya yi zafi.
Gida za mu kuma da ita?
Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1 za ka iya amincewa da wata buƙatar tawa?
To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ne haka? Kai ne kai ba mutumin banza ne kai. Idan na biya maka kai na san Allah ka da za ka yi. Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka.
Samu Darashi. When Kannywood talented icon Adam A. Zango lock horns with Kannywood macho man Saradin Sani in a battle to possess the Kannywood ravishing damsel Fati Washa.
Ba na san ƙara ganin ka Allah ka tafi gaban nan wurin na ga maka.
Ai dama na san zaki canja ra'ayi ki zo da kai.
Musa A. Rashid movie, produced by the Kannywood zealous and confident producer Alin Diman and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Samu Darashi.
Ni ban kira ka nan dan in taimaka maka ba. Na kira ka ne dan mu business kamar yadda na shaida maka tun farko.
Na amince.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum. NEPA ne suka zo suna son su yanke wuta ko kuma a biya kuɗi.
Ba Sadiq, inda sabo ai ya ci a ce na saba da murya.
Wallahi man ban so kika gane murya ta.
Wanda abin ka Sadiq, in sabo ne ai ya ci a ce na saba da murya.
Gaskiya ne.
Kai ka kai markaɗen da kanka, Sadiq?
A'a, ni na kai mana.
Madadin ka bar ƙanin ka Sani ya kai kayi kane kane.
Yaushe zan bar Sani ya kai markaɗe? Ni ma albarka fa bata ishe ni ba.
Amin. Kin ga muna da lecture mai zafi marka. Haka ma da shirya in samu in ji.
Shikenan, tashi ka je, Allah ya ma albarka ko?
Amin.
Wai Suhailat, me ke damun ki ne na tun ɗazu sai babbata rai kike? Ki saki ranki mana.
Au, dama baki sa abin da yake faruwa ba? That's good.
Au, saboda direba ya makara bai zo da wuri ya ɗauke ki ba? Ki dinga sa ranki a inuwa mana. Ina ce wallahi tun ɗazu na ce ki kira shi a waya amma kika ki.
Ni? Allah ya sauke. Ni haɗi na da talaka. Ni in kira shi a waya? To bari ki ji in gaya miki, ko nan ba sani ba ni da.
To ai shikenan, idan ya zo sai ki kashe shi.
Ya sannaja.
Yauwa sannu. Ce maka aka yi ban da lafiya da zaka ce min sannu?
Wallahi hajiya mu.
Allah ba da saurara. Saboda tsaba kai baka da mutunci shine ka zo ka ajiye ni tun ɗazu baka zo ka ɗauke ni ba. Ai na gaya maka yau da wuri nake son in koma gida ko? Ai ko shanya kai ya kamata a ce ka san ta bushe ka zo ɗaukar ta. Balantana ka aje mutum ɗan adam.
Direba, me yasa baka zo da wuri ka ɗauke ta bacin ta gaya maka yau da wuri take so ta koma gida?
Wallahi motar ce ta lalace min, yanzu ma haka a daidaita sahu na hawo na zo sai ne saboda yanzu in gaya mata.
Ai da sai ka kira ta a waya ka faɗin mata.
Ga ta ki tambaye ta, ita ta ce karan ƙara kiranta a waya.
To kin ga irin ta ko? Ke kika ja, inda baki faɗin masa wannan magana ba da duk haka bai faru ba. Sai ki tashi mu tafi.
Ni zan hau maka adaidaita sahu? Allah ya sauwaƙe, sai dai kai ka hau wallahi. Na fi ƙarfin hawa adaidaita sahu.
Yanzu haka motar tana gareji ne ma an sauke injin.
Kaga, ni wannan ba matsala ta ba ne. Ni kawai matsala ta duk yadda za ka yi ka je kai ni ka kai ni gida. Shine problem ɗina, ba wai matsalar ka ba. Ƙwarai kuwa. Dan Allah bace min da gani daga nan gurin. A
Muradi, Muradi.
To, ni fa na wuce fa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Garba.
Na gajiya.
Ya aka yi ne?
Lafiya kalau.
Ai daga ganin ka na san akwai labari, to ya ake ciki?
Ai kai ma ka san dagan da labari, in dai ba sauri kake yi ba, to ka tsaya in baka ka sha.
Kar dai labari akan mutumiyar.
Kai dai ka bari, idan ka dawo sai in ma bayani.
Gaskiya ka bani in sha shaf shaf, duk da dai sauri nake ba zan bari wannan labari ya wuce ni ba, ya ake ciki?
To ina da wani labari da ya wuce nata ne? Kai dai tunda kana da lecture, ka bari idan ka je ka dawo sai in ma bayani, dan gaskiya yau ina so na bayyana kaina.
Wai kana nufin baka ce mata kana son ta ba, kawai ina son ki? Wani abu ne a wajen nan?
Ai kai saboda baka san menene soyayya ba, shi yasa kake wannan magana.
To wai ya soyayyar nan take ne? Zan ni ban taɓa yi ba ba.
Ai soyayya wani abu ne daban. Tana da daɗi. Wacce lokacin da ka fuskanci daɗinta, za ka ji kamar duk duniya babu wani abu da ya kai ta daɗi. Amma lokacin da ka haɗu da ɓacin ranta, sai ka gwammace da ma baka taɓa sani wani kalma mai suna soyayya ba.
Gaskiya ne, to Allah ya ba mu nasara.
Amin. Shi yasa ka ga kana ta samun nasara kan al'amuranka, domin baka ɗaura wani abu da ka haɗa shi da soyayya ba.
Kai ni akan karatu na wani soyayya zan sa, sai dai ta addu'a dai Allah ya ba mu nasara dai kawai. To yanzu dai na san labarin gizo ba zai wuce na koki ba, na san cewa za ka shiga wajen mama.
Sosai ma.
Ka je ka ta shan hirarka, ni kuma ba zan wuce makaranta.
To shikenan.
In na da na zan bayyana sai mu ci.
A ai ka dawo da wuri dan Allah, da ka gama kawai ka zo sai mu yi magana.
To ba damuwa.
Salamu alaikum.
Kin ga irin ta ko? Da fa ke mai ƙoƙari ce a makarantar nan domin hakkin fi ni, to ya aka yi yanzu har kika bari na wuce? Kin gani fa ƙawanki ce kuma mai ƙaunar ki, a koda yaushe in zan baki shawara ina baki kyakkyawan shawara ne domin ba zan taɓa son abin da zai cutar da ke ba. Tun da kika sa baba ya je sai miki mota, kika sa shi ya ɗau miki direba, shikenan al'amuran ki duk suka bi suka lallace. Don girman Allah ki gyara.
Dan Allah malama saurara. Da me zan ji? Da ke zan ji koko da faduwan jarabawan da na yi? Na fahimci saka miki fuskan da nake na ƙoƙarin ya mu ni tsakanin da ke. To ina son ki san wani abu. Ya kamata ki tsaya a matsayin ki.
Ba malam. Wannan wani irin rashin mutunci ne, kai makaho ne baka gani ne?
Haba baiwa Allah, me ya zafi haka?
To abin da ya zafi, abin da ka dora ne.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ban kula ba ne.
Dama da ɗan talakan da aka yi karo-karo aka biya masa kuɗin makaranta, babu komai a cikin zuciyarsa face baƙin ciki da kuma hasada. Kai da ganin ka ɗan baƙin ciki ne kai.
Ban taɓa baƙin ciki akan abin da Allah ya baki ko ya ba iyayenki ba. Wannan ai ba halayya ba ce ta musulmi na ƙwarai. Kafin ki ci zarafin wani, ki nazari akai. Ke fa baki da tabbas akan rayuwarki, ballantana dukiyar da Allah ya baki ko ya ba wa iyayenki. Idan duniya ce take ƙoƙarin ruɗarki, ki yi ƙoƙarin ki bata kunya kafin ita ta baki kunya. Ɗagawa, jiji da kai, cin zarafin wani ba naki ba ne a matsayinki na mace. Ke ba kya tunani ne baiwa Allah, ba kya tunanin cewa ke uwa ce? Ki yi ƙoƙari mana ki zauna lafiya da kowa. Ko babu komai fa za ki haihu. Ke uwa ce, ke kaka ce. Ba kya so ‘ya'yanki su yi alfahari da ke, jikokinki su yi alfahari da ke? Ji mana, ina so in gaya miki abin da baki sani ba. Idan kuma kin sani, ina so in tuna miki. Ina da arzikin da ke baki da shi. Ina da arzikin kyakkyawar zuciya, ke kina da talaucinsa. Ina da arzikin zama da kowa lafiya, ke kina da talaucinsa. Ina da arzikin da zan kalli fuskarki in gaya miki gaskiya, ke kina da talaucinsa. Ni maraya ne, amma hakan bai sa na yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji ba. Hakan zan zama wani abu nan gaba. Kina da sauran lokaci, na baki dama, ki je ki nemi gafarar duk wanda kika ci maza.
Zuciya ta tafasa har ta kuna, rashin muradinta dole za ta yi kuka.
Lallai ganin yanke ummina yana sa ni in jiyo daɗi. Lallai ganin yanke ummina yana sa ni in jiyo daɗi.
Ya na ga kamar ranka a ɓace?
Wallahi babu komai.
Ko dai ba a samu sakamako mai kyau ba ne?
Ba haka ba ne Umma, kin san ɗan naki da ƙoƙari. Na kwana ne ina karatu. To shine nake jin kaina na ɗan ciwo, shine na dawo kawai ina son kwanta.
To shi kenan. Sai ka zauna ka huta. Amma mutum mai barkwanci kamar kai ya shigo haka ai ba daɗi.
Sannu da zuwa.
Ka siyo min ashanan yanzu fa.
Ina da arzikin da ke baki da shi. Ina da arzikin kyakkyawar zuciya, ke kina da talaucinsa. Ina da arzikin zama da kowa lafiya. Ina da arzikin da zan kalli fuskarki in gaya miki gaskiya, ke kina da talaucinsa. Ni maraya ne, amma hakan bai sa na yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji ba. Hakan zan zama wani abu nan gaba. Kina da sauran lokaci, na baki dama, ki je ki nemi gafarar duk wanda kika ci mazarafi. Ni na yafe miki. Idan duniya ce take ƙoƙarin ruɗarki, ki yi ƙoƙarin ki bata kunya kafin ita ta baki kunya. Ɗagawa, jiji da kai, cin zarafin wani ba naki ba ne a matsayinki na mace.
Haba malam. Wannan wani irin rashin mutunci ne, kai makaho ne baka gani ne? Dama da ɗan talakan da aka yi karo-karo aka biya masa kuɗin makaranta, babu komai a cikin zuciyarsa face baƙin ciki da kuma hasada. Kai da ganin ka ɗan baƙin ciki ne kai.
Abin da ya zafi, abin da ka dora ni.
Ban taɓa fuskantar wulaƙanci irin wannan ba a rayuwata. Amma gashi saboda wannan bambancin na fuskanta daga mace. Ya Allah, kada ka ba mu ikon wulaƙanta ɗan adam. Allah, ka yi mu haka ne ba don ba ka san mu ba.
Haba Suhailat, baki fahimce ni bane, ni ba guri na ɓata miki rai ba, illa iyakan in baki shawara kyakkyawa. Ni fa ƙawarki ce, ba zan so abin da zai cutar da ke ba. Ko da yake gashi yanzu na ga kin fara fahimta, kin fara gane gaskiya. Amma abin da kika yi ma bawan Allah nan jiya kwata-kwata ban ji daɗi ba. Allah sarki. Na sai yana ce yana ta tunani, yana cikin damuwa, ni ma kaina na ji wani iri. Ya kamata mu je mu same shi ki ba shi haƙuri.
Gaskiya ni ba zan ɓoye miki ba, zan iya kaskantar da kaina in ji wani in same shi in ba shi haƙuri ba. Kin san halin mazan nan ne yanzu da girman kai. Kana zuwa kana samun su kana ba su haƙuri, za su ce ai ni na ina zaune na mata ta same ni ta bani haƙuri. Sai dai in zaki iya zuwa a madadina. Ai idan na bashi fa haƙuri kamar na faɗo ne.
Haba Suhailat, kina so ki ce min har yanzu baki bar wannan halin naki na baya ba? Haba, ya kamata komai a canza.
Hi babes. Hi babes.
Muna ganin gayu a makarantar nan.
Suhailat, gaskiya shi wannan. A'a, alaikum salam.
Rukayya, Sulaiya, kuna nan dama?
A ya karatu?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Shikenan, sai an jima.
Okay, ta sai an jima. Gaskiya ki canza.
Ba zan iya ba. Kin ga idan ke zaki iya zuwa a madadina, go ahead. Amma ni ba zan iya wani zuwa in bashi haƙuri ba, saboda ina bashi haƙuri girman kai zai fara yi.
Dole ma mu je tare.
A'a. Kin san me, ƙawata?
Allah dai ya sa ba wani matsalar za ki ƙara ɗauko mana ba.
Ba wani matsala, kawai dai gaskiya ni ba zan yi iya a matsayina na ƴa mace wadda kuma take ji da kanta. Kawai in je in samu wani ɗa namiji in ba su haƙuri. Ganin ke kamar mutunci na zai iya zubewa. Da ma mace ce ƴar uwata, wannan zan iya samun ta in ba ta haƙuri, ba wai wani abu ba ne.
To wannan shine babban kuskuren da ke a rayuwa. Kin san girman kai ba abu ba ne na gari, ko a addini ma haramun ne. Wai ma to ƙawata, ke kaɗai ce 'yar masu kuɗi a makarantar nan? Akwai fa inda suka fi ki kuɗi. Amma dai na ga ba haka suke al'amuransu ba, dan girman Allah ya kamata ki canza.
Wai ke me yasa har kullum ba kya neman zaman lafiya da ni? Har kullum kina neman mai tashin hankali da ke.
Ni ba rigima nake neman ki da shi ba. Ina faɗin miki abin da ya kamata ne.
Shikenan, ki manta. Dama ni na ja kuma na saki.
To alhamdulillah, ni dama babban buri na shine in ga kin canza.
Ni ma ina tunanin haka. Amma wani lokacin ke ce kike ƙara hura wuta.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa.
To tunda ni nake iza wutan, yanzu nan za mu je in kashe, zo mu je.
Ya ba mu ya
Assalamu alaikum.
Ya ba mu sosai.
Ba ana da ana muna son magana da
Ka je mana baba, it's normal ai. Ya kamata ka je ka attending din su.
Barka dai.
Yawa, barka.
Ka gane mu kuwa?
Ai ba zan taɓa manta da fuskokinku ba. Allah dai ya sa haƙuri ne ba ku yi ba kuka zo ku ci min mutunci.
Asali ma alkhairi ne ya kawo mu, ko kuwa Suhailat?
Babu komai, komai ya wuce ai.
Mun zo ne domin mu baka haƙuri akan abin da ya faru ranar. Gaskiya asali ma ba ma halin mu ba ne haka, ɓacin rai ne ya janyo. Sai bayan mun je gida aka nuna mana abin da ya faru, gaskiya ba mu kyauta ba, shine ni da ƙawata muka taso domin mu zo ta baka haƙuri, ko kuma in ce mun zo domin mu baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru.
Babu komai. Allah ma da kansa muna masa laifi mu nemi yafiya ya yafe mana. Ballantana mu 'yan adam.
To me sunan bawan Allah?
Sunana Sadiq.
Oh, Abubakar kenan ko? To sunan mai gayya mai aiki wato ƙawata, ita sunanta Suhailat, ni kuma sunana Ruqayya.
Dan Allah kai haƙuri abin da ya faru.
Babu komai. Na yafe miki, Suhailat.
Na gode, Allah ya
Amin.
Sannan kuma kakka damu, mun riga mun zama ɗaya har a cikin zuciyoyinmu gabaki ɗaya yanzu, har ga Allah.
Babu komai. Na gode.
Ta mu ma mun gode.
Sai an jima.
So da ƙauna a zuci na adana shi, ke wa buri na ke ta tanadin shi, cikar muradi samun ke huta haushi.
Na Jamila kenan, ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi, ta ɗauko sabo ta dasa ma.
Ahab, ai a da kenan.
A yanzu ba.
Amma yanzu ko farce na barin ya cirewa akan ta ba.
Ba ni waje in zauna. Wace irin magana kake ko farce ba za ka iya yankewa ba bayan ni na zo maka da irin maganan ne?
Haba, ya kake magana kaman ka manta? Kwanan nan muka je da kai wajen yarinyar nan, ka duba irin cin mutuncin da ta mana, saboda kawai mahaifinta yana da abin da bai taka kara ya kare ba. Ni wallahi yanzu ma ji nake na tsane ta.
An zo wajen. Ni na zo maka da irin labarin, kai kuma yanzu gashi na ga kayi kwana. Sai aka ji abokina. Ina da yarinyar nan da na gaya maka ta taɓa min abin da ba a taɓa min irinsa ba a duniya.
Eh.
Ita ce na ga tana min dariya, tana ɗan min murmushi. Kawai sai na ga ai kamata ya kawai a ce mun jone da ita. Kaga wata rana fa sai na aure ta.
Haka ne, ai labarinka da nawa iri ɗaya ne, sai dai bambancin su kawai, ni labari na ya fara daga farko ne, kai kuma naka daga ƙarshe ya fara. Amma gaskiya ka yi hankali da matan yanzu, inda za ka ji shawarata, ka rabu da yarinyar nan kawai shi ya fi.
To shi kenan. Zan duba in gani, dama ni ban wani saken jikina da ita ba. Yawwa, ban gaya maka ba. Sadiq fa ya kusa dawowa ba.
A haba!
Ka bari kawai, ai mutumin ya kusa dawowa.
A gaskiya yaushe zai dawo ne?
Amma kamar na ga kana cewa za ka tambaya.
A ai in Allah yadda dai zai zo ya same ni.
Allah dai Ubangiji ya sa za ku haɗa shi. Kaga mashin ɗina na kawo faci, shi ya ce bari in shigo nan duba. Yanzu zan yi saurin karɓi mashin ɗin saboda ina da uzuri.
To shikenan. Allah na tuba ma, ai gwanda ni ina da sana'a. Amma Sadiq yanzu yana kammala karatun shi ba ajiye kanikancin nan zai nemi aiki ba. Da Jamila, Jamilan wa kenan.
Sirrin zuciyata ke ya kamata in zayyana hawa.
Hello. Suhailat. Baki bacci ba ne? Sai da safe. Sai da safe.
Da ke akwai so ga yarda, so a zuciyata.
Yanzu shi kenan tafiya za ka yi ka bani?
A zahiri zan tafi, amma a baɗini ai ina tare da ki.
Da gaske?
Shakka babu.
Wai yaushe za a bani ɗanin mashin ɗin nan ne?
Kin ga yanzu yanzu ma sai in ɗauko kin a aljihu na in baki ki tuƙa. In ba za ki ɗana ba, sai in goye ki a kai mu yi express mu zaga gari.
Tab, lalle ko ma sha kallo.
Wai ina mutumiyar ne?
Wallahi ta zagaya ta je ta sai da ni.
A ba shi yasa ban ganta a cikin ajinku ba.
Wallahi haka ne. Ka san menene?
A'a.
Rufe idonka. Ka fa rufe fa. To. Gashi.
To menene wannan?
Agogo ne. Kaga ko ba komai zaka dinga tunawa da ni. Ko banza zaka dinga duba lokaci, na san in yana hannunka ba za ka manta da ni ba.
Allah sarki tawa. Allah dai ya ban mu tare.
Amin amin.
Wannan abokantaka ta ma sai Allah barinsa.
Gara ka sa tun yanzu na gani. Kar fa ka ba da, kar ka bawa kowa fa.
A'a.
Ka gaida gida. Ni zan jira direba ya zo ya kai ni gida. Ko?
To shi ke.
Kaga da ma za ka iya jira da sai kawai ka aje mashin ɗin nan so kawai sai mu tafi tare.
In bar shanan shiga motarki. An aka sace kin haɗa ni da masifa kenan. Allah ya ki siya mun wata.
So da ƙauna a zuci na adana shi.
Zulaihat,
Ke na yi wa buri na ke ta tanadin shi.
ina so ki tsaya ki saurare ni. Domin kuwa saƙona yana da matuƙar muhimmanci a gare ki.
Cikar muradi samun ke huta haushi.
Ban san ya aka yi ba, ban san ta yaya aka yi ba, na ji na kamu da sanki. Amma kuma sai ina tunanin kasancewa da ni da ke ko kuma in gaya miki abin na da matuƙar wahala. Amma ko da wahala ko ba wahala, ko da daɗi ko ba daɗi, duk rintsi, duk tsanani, duk wahala, zan bayyana miki. Allah ya kai mu gobe. Zan bayyana miki. Zan bayyana miki. Zan bayyana miki. A halin yanzu kin wuce aminiya. A halin yanzu kin wuce ƙawa. Kin wuce aminiya. Kin zama jinin jikina. Ina son ki Suhailat. Suhailat, kin zama jigon rayuwata.
Farin cikin masoyi sabon mai san shi.
Ina nan zuwa gare ka gobe da abu mai muhimmanci. Da Sarki Sadiq ɗina.
Ai ina za ka je?
Zan tafi makaranta ne, haka ne.
Yanzu Umma ta shiga ɗaki ta kwanta a kan gado, jikinta sai karkarwa yake yi.
Subhanallah, yanzu yanzu nan muka rabu da ita fa kafin shiga wankan nan.
Yanzu ta shiga.
Kula da ita sosai.
Ba damuwa.
Bari in ɗau mashin in yi sauri in je in kira doctor.
Ba damuwa, ya kai sauri.
Lallai ganin yanke ummina yana sa ni in Jiyo daɗi. Lallai ganin yanke ummina yana sani in jiyo daɗi. Ganin ki ummina yana sani in jiyo daɗi. Ke kika cika muradi.
Mai kyau. One sign.
A babban yaro.
Thank you.
Yes, babban yaro.
Let me reach out.
To shikenan babban yaro. Sai an jima fa.
Duk inda ya kamata in je na je na tambaya, amma sun ce min bai zo ba.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wa'insu hanyoyin da ya kamata a bi an bi, amma yanzu ba a same shi ba.
Allah dai ya sa lafiya.
Kai. Yanzu me abin yi dan Allah dan Annabi na dan Allah.
Kamar ya ban gane ba, zo mu je mu ci abincin can domin kada ya sanyi.
A'a, ni ba zan iya ci abinci ba.
Kamar ya ban gane ba.
Saboda halin da nake ciki ba zan iya cin abinci ba.
Kai. Duk wani abin ma ko ma me ya faru mu ne muka yi causing. Amma a ce kamar yadda muke da Sadiq tuntuni, ai ya kamata a ce mun san gidansu. Gaskiya yanzu ya kamata mu je mu san gidan saboda nan gaba gaskiya.
Ni ba zan iya cin abinci ba. Saboda halin da nake ciki. Kawai ki je, zan zo.
To shikenan.
Malam Sadiq. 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 Sadiq.
Ya aka yi?
Lafiya.
Lafiya.
Wallahi mashin ɗina ne ta tsaya kuma na biya gareji aka ce min kana gida. To shine na zo ka ɗan duba min ita saboda ina so zan je unguwa wallahi.
Wallahi kaga yanzu ina da ɗan uzuri ne. Ka je ka samu Mamudu ya duba ma mana.
Ai Malam Sadiq Mamudu wallahi bai gyara ba. Ranan ka haɗa ni da shi ya min gyara bai mun wallahi.
To yanzu ka san menene? Ina da ɗan uzuri, ko koma garejin ka jira ni ko ka jira ni nan, yanzu nan zan je in dawo.
Ina fa da uzuri.
Ba damuwa dan Allah, ka ji, ba damuwa. Ka ɗan jira ni.
Sirrin zuciyata ke ya kamata in zayyanawa, ƙaunar ki nake yi, wai yaushe ne za mu gana?
To Malam Sadiq wannan aiki ya samu haka wanda ya fi na mutumin nan baya wasa da aiki. Wanda ya ɗau sana'arsa da muhimmanci, ya yi serious, na biyo shi har gida ya ce min wai zai yana da wani aiki da zai je wani uzuri. Kai, wannan ko dai ya samu wani aiki da ya fi nawa ne. Ai yanzu abin da za a yi, barin cire kyan mashin ɗin nan in tafi na uzurin hau mashin, ya dawo ya same shi ya gyara kawai. Wanda ma za a yi.
Kai, wannan al'amari. Ni yanzu abin takaici na ma rashin sanin gidansu, da duk mun san gidansu da duk ba mu shiga wannan halin ba.
Suhaila. Rukayya, Suhaila. Ya kuka ɓata rai? Rukayya, da Allah ki taya ni ba ta haƙuri.
Waya za a yi kai mana haka? Ka kashe wayanka ba ƙawata tana ta neman ka a waya bata same ka ba, bacin kuma ka san ba mu san inda za mu same ka ba. Duk inda ya kamata mu je mu neme ka mun je mun nema, amma duk sun ce mun baka mana baka zo ba. Gaskiya baka kyauta mana ba.
Wallahi ba haka ba ne. Mahaifiyata ba ta da lafiya. Kin san yadda nake son ta take so na.
To babu yadda za a ce na taho ba tare da na tabbatar da samun lafiyarta ba. Shi ne na je na ɗauko likita ya duba ta kafin na taho. Wallahi tsabar sauri na bar wayan ma a ɗakin mahaifiyata kuma babu caji.
Allah sarki. Allah ya bata lafiya.
Amin.
Amin ya Allah, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
To yanzu yaushe za mu je mu gaishe ta?
Jikin ya yi sauƙi wallahi, ka kin san yanayin ciwon ta yakan tashi kuma ya sauka, amma wallahi yanzu jikin ya yi sauƙi, in ba da haka ba zan iya zuwa ba.
Ai duk da haka ya kamata mu je mu duba ta.
To shikenan za mu je. To amma yanzu ba za a ban wajen zama ba.
Zo ka zauna ga guri.
Yawwa. Kina ji na? Wani sauri da na dinga yi. Na bi ƙasan wata tirela ta kauce na ƙara bi. Jirgin ƙasa ya to wi na wuce wi sai jirgin ƙasan nan kawai na gaya miki kawai ya wuce kawai sai na wuce. Kin san dan duk dan me nake yi? Wai duk dan in zo in ganki. In ƙarya nake ko?
Ƙawata, na ji an ce Abba ya kusa kammala gidansa.
Haka ni ma na ji ɗazun a gurin Umma.
Lallai kam. Allah ya taimaka. Kin ga ko inda da ne? Yanda Abba ya ƙera wannan ƙerarren gida gashi mai kyau. Ai na san wulaƙanci sai ya ci gaba. Ni ma karan kaina sai kin nima ki ce baki san ni ba.
Kin ga, gaskiya ni bana son irin abin da kike. Ke a har kullum ba kya neman zaman lafiya da ni? Haba Ruƙayya.
Yi haƙuri ƙawata. Ba ni ma magana ba ne.
Kin san wani abu?
Sai kin faɗa.
Wallahi ƙawata ba zan ɓoye miki ba. Na riga na kamu da soyayyar Sadiq. A har kullum ban da wani tunani wanda ya wuce nashi. Kin ga, a cikin kaso 100 a cikin zuciyata, neman yake ma ya cinye kaso 80.
Lallai kuwa, wannan shine ake kira da mamayar bazata. Dama ni ma na ga alamun haka. Amma kin san menene mafita? Kawai ki faɗin masa.
Kai, gaskiya ba zan iya ba. A matsayina na ƴa mace ganin ke idan na tunkari ɗa namiji na ce ina son shi, ai kamar ajina zai iya zubewa. Ai kamata ya shi da kansa ya zo ya same ni ya gaya mu.
Kada ki ce ma har yanzu baki sauke girman kan nan ba.
Gaskiya ni ba zan iya gaya masa duk ba, saboda zai iya mummuna fahimta. Kin ku ga da narsa shi akan haka, gwara kawai mu ci gaba da zama a haka.
Shi ma fa Sadiq yana son ki. Kawai ki faɗin masa domin kada ki zauna wajen kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. In har kika bari Sadiq ya nisa da ke to gaskiya akwai matsala.
Kin ga, kawai mu ban magana nan, tashi mu je in raka ki.
Kora ta ke yi?
Kawai mu je.
Suhailat, ni mai son ki ne Suhailat. Ni mai ƙaunar ki ne Suhailat. Suhailat, na daɗe ina gaya miki cewa ke jigon rayuwata ce. Wai me isa na kasa furta miki wannan ƴar kalmar so? To ban san me isa ba, in ce miki ina son ki shine wani abu mai wahala. Ok, saboda bambancin da yake tsakaninmu da ke, ke ƴar masu arziki ne, masu abin duniya, ni ɗan talaka ne. Ko kuma dan karki wulaƙanta ni. Ina sauraron ki Suhailat. Ki ban amsa. Shikenan. Tunda ba za ki faɗa min komai ba, abin da nake so ki sani shine gobe zan furta miki kalmar cewa ina son ki. Iyakaci ki wulaƙanta ni ko ki mare ni ko kuma ki ci min mutunci kamar yadda kika min kwanaki. Ba dai ni dai na ji na faɗa miki ba. Amma abin da nake so ki sani Suhailat shine na rantsi da Allah ni mai son ki ne so na gaskiya, kuma har abada ba zan rabu da ke ba. Ba zan rabu da ke ba Suhailat. Ba fa faɗa nake miki ba, wasa nake miki Suhailat. Kar ki ɗauka raina ne ya ɓaci. Wai kwarjinin da kike mani, kwarjini. Haba Suhailat mai fararen haƙori.
Ni fa da gaske nake miki ƙauna, kar da ki sa raina yayi ƙuna.
Hankalina da kallona duka kin kwashe ni ra'ayina.
Sirrin zuciyata ke ya kamata in zayyana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan dai wannan abin da na gani a mafarki gaskiya ne, to gaskiya tsakani da Allah akwai matsala. Allah ka kai mu gobe in bayyana masu Hailat abin da yake cikin zuciyata, kowa ma ya huta.
Yayi tumbe ba mafita. Muradina, zuciyata ta yi makanta.
Suhailat, gaskiya ne, jikina ya yi sanyi, hankalina ya tashi, duk gwiwoyina sun mutu. Saboda in abin da na gani a mafarki jiya gaskiya ne, to ya kamata in yi sauri in gaggauta ɗaukan mataki. Kin san me isa nake kasa cewa ina son ki? Ba wani abu ba ne ba, ina jin tsoron bambancin da yake tsakanina da ke ne, na ke 'yar masu kuɗi ne, ni ɗan talaka ne. Yanzu idan na ce miki ina son ki, idan kika guje ni, ta ya zan yi in dinga samun murmushi irin murmushin da kike min? Wannan ya sa da in rasa murmushin, me zai hana ke ki kalle ni ki ce min ina son ka, sai in ce eh. To ba shi kenan ba? Dan Allah, dan Annabi Suhailat, ni fa ban ga wani abun wahala a cikin nan ba, ki ce min ina son ka. Ki gaya min gaskiya, ko dai kina jin tsoron shigowa ƙasƙantacciyar rayuwa irin tawa ne, wadda take kaman kurkuku a wajen ku, ku masu kuɗi. To amma idan da so da ƙauna, za mu rayu tare, za mu kasance tare. Dan Allah, dan Annabi, jeho min kalmar so ina son ka, sai in cafke in ce to Suhailat ina, ba shi kenan ba. Na'am, ranki ya daɗe. A gani nan tafi. Sai da na gama shirya zan zo in gaya miki. Sai ki ce kun yi wata ƙanƙanuwar tafiya, sai gobe za mu haɗu. Allah ya kai mu gobe.
Me kake ɓata lokacinka? Gata, gata. Ka ce mata kana son ta mana, kana wani ɓata lokacinka. Iyakaci ta mare ka ko ta wulaƙanta ka. Ka dubi ran nan fa, tsautsayi ne yasa ka ɗan bige ta, baka ma same ta ba, jakarta ka samu. Ka dubi ci maka mutuncin da ta yi. To yanzu ma idan ka gaya mata ai ba wani abu ba ne. Ko ta ce tana son ka ko ta mare ka. In ta mare ka me? Ba wanda ya ganka, kai ɗaya ne a nan wajen. In kuma kai sa'a ta ce tana son ka ba. Kaga shi kenan.
Suhailat, lokaci yayi. Bai kamata ki ɓoye abin da yake cikin zuciya. Ya kamata ki fito ki gaya masa. Idan kin gaya masa fa faɗuwa kika yi. Me a ciki? Dan kina yar mai kuɗi ko shi ɗan talaka. Ai da talaka da mai kuɗi duka a wurin Allah ɗaya suke. Kin ga kawai ki gaya masa.
Dakata, dakata. Kar ka yadda ka gaya mata, kai ɗin banza, kai waye da zaka ce kana son ta. Ka dubi zuƙeƙiyar yarinyar nan. Ka dubi farinta. Ka dubi sarƙar da ta sa a wuyanta. Ka dubi tarin arzikin gidansu. Haka ne za ka ganta saboda son zuciya. To wai ya ma za ka yi da iyayenta?
Ina mai baka shawara da Sadiq, Sadiq, ka fita a harkar ta. To bari in ja ma kunne. Wallahi tallahi aka baka da siyan sarƙar wuyarta. Wallahi ko man shafa hanta sai an siyar da gidanku in gamar ka a ina za ta zauna. Ka rufa ma kanka asiri, ya za ka yi da iyayenta ma tukunna? Madarar da take sha, zallan madara, kajin da take ci, ka saboda nawa ne? A haka saboda san zuciya aka ce kana son ta, za ka aure ta.
Kai, gaskiya na canza ra'ayi. Ce, za a yi kamata ina mace mai aji da baki in ce ina son ɗa namiji. A makarantar nan ma za a iya min dariya a ce aji na ya ji. Bai kamata ba su yi kawai ki bashi da kansa ya fita. Bai kamata ba a ce ki gaya wa ɗa namiji kina son a matsayin ki na ya mace.
Tuntuni mun zauna kin ce za ki gaya min magana amma ba ki ce komai.
A'a, kai ka ce za ka faɗa mu.
Suhailat, wallahi tallahi ba zan faɗa ba, ke za ki gaya min, ba haka ba zan tashi.
A'a, kar ka tashi. Zan faɗa maka. Dama babanmu ne ya canza, za mu canza.
To ni kuma dama akwai abokina da yake karatu a Madina, kuma shi yake yawan taimaka min da ni da mata. Shi ne zai da na ce zan gaya miki.
Allah da ni da zan shiga daga ciki saboda lokacin fara karatu ne.
Haba Suhailat, haba saboda Allah. Suhailat, ya kamata ki zama mai adalci fa. Yanzu kin ga yadda lamura suka fara taɓarɓare min. Na kasa ajiye harufan karatu ko kaɗan a cikin ƙwaƙwalwata. Ba abin da na sani ko kuma nake ambato sai sunanki. Suhailat, Suhailat, Suhailat. Ki duba halin da nake ciki mana. Zuciyata fa kamar kwalba take wacce ruwa ya daskare a cikinta. Ba zan iya cire sanki ba a zuciyata, Suhailat. Yanzu na kasance kamar gini ne ko kuma gidan sama. Idan aka ce za a rushe ƙasan shi, Suhailat, kina ganin na saman zai amfana da shi? Suhailat, dan Allah, dan Annabi ki ce kina so na. Wallahi ba na iya zagewa in yi karatu kamar yadda na saba yi da. Me isa ba za ki kawo ƙarshen wannan al'amarin kowa ya huta ba? Ni in huta, ke ma ki huta. A kawo ƙarshen wannan al'amarin ko ni ma zan samu in koma kamar yadda kowane ɗan adam yake da, in zage in yi karatu, in ci gaba da ƙwazo a makaranta. Haba Suhailat, kalmar fa guda ɗaya ce. Ki ce kina so na, ni kuma sai na yi wuf in ƙarfe in ce to Suhailat tawa, mu kasance tare mana.
So a zuciyata yayi tumbe ba mafita.
To shikenan, ba matsala.
Muradina zuciyata ta yi makanta.
Eh, to abin da nake so da kai, zan sa a kawo maka kayan. Amma ka yi list ɗinsu, ka gane? Idan ka yi list ɗin kayan, in ya so sai mu sa a tura, sai ka text mu yauwa. In ka text sai mu sa a tura ma ko? Eh, haka za mu yi. Ba ka da matsala. Yawwa, to na gode, na gode. A yar albarka. Na ji ki shiru har yanzu baki ce komai a game da maganar da muka yi da ke ranar ba.
Dadi, ka ɗan bani lokaci ƙanƙani. Insha Allah za ka ji ni.
To shikenan. Ni dai abin da nake so shine burina a ce kin gama karatunki a ɗakin mijinki. Ko kuma a ce bayan kin gama nan da nan sai a kai ki ɗakin mijinki. Ba wai wani abu ba, kowane iri kika kawo min daga cikin mazajen da kike so. Ko da talaka ne, ni kuma zan san yadda za a yi a yi auren cikin rufin asiri in Allah ya yarda. To idan na fita na gama cin abinci, me kike son kawo miki?
Eh, abin da nake so idan ka fita, ka taho min da agogo da kuma gilas mai kyau da kuma wani abu mai daɗi.
To kar ki damu. Kan ma in dawo zan siya sai in tura a kawo miki gida ko? Ni dai bari in ci abinci in so sai na.
Sai ka dawo.
Kai, amma gaskiya Sadiq baka rabu da abin ban dariya wallahi, haka sa ciki na ya kulle.
Allah.
Kin je da ciki na ya kulle kuwa.
To daga nan kuma sai ina?
A to shikenan dai, yanzu dai gaskiya ni ba zan ba ku wani labarin ba. In kuwa zan ba ku, to ɗaya zan ƙara ba ku.
Ah, mu kaga gaskiya ba mu yadda ba. Mu kawai ka ci gaba da bamu labari har iya lokacin da lokaci yayi, in ya so ma tafi gida.
Sale, ki ƙyale shi, zai ba mu.
To shikenan. Na da zan ɗauko labari, amma dukkan wanda ta faɗa ba zai damu ba.
Shine kuma sai ka taɓo mu?
Assalamu alaikum.
Kamal? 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 Kamal?
Sadiq?
Ya aka yi?
Wallahi na tambaya ne a cikin makaranta, shi aka mun kwatance kana nan ai.
A to ya Madina?
Ah, masha Allah wallah, masha Allah kullu.
Ya to ya karatu?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kamal.
Na'am.
Wannan ita ce Suhailat, wannan Ruqayya.
Masha Allah.
Wannan shine Kamal, amini na ne. Dan uwana ne. Ya bani gudunmawa da yawa a rayuwata, ba abin da zai nema in kasa mai.
Masha Allah. Sannu ku fa.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Ya karatu din? To masha Allah. Masha Allah.
Ina zuwa da Allah.
Ya aka yi ne?
Gaskiya abu ɗaya ne. Allah ka ansa wannan.
Farar tsada, samfarin ki ba hoda, ni na fara sa shadda, duk garin ga an shaida yar uwa. Ya kika ji waƙa?
Wallahi mutum yana kasa bacci ne. Ya zama fitowa na gidan gona. Shi sa ce bari taɓo ka kawai mu ɗan hira.
Ka san fa ka ce mu ko a Madina fa kwana kuke a masallaci kuna karatu.
Abokina, kana da mugun rigima. Ta yaya za ka yi ka haɗa waɗannan duk ƙwalan 'yan matan dan Allah ba a ce dukansu kake so?
‘Yan mata su waye kenan?
Awo, lallai kan ma ka manta. Wato ma'ashi suna da yawa.
To ai in dai wayanda ka gani da su ɗazu ne,
Zulaihat ce da Ruƙayya, kuma ƙawayena ne, kuma su ma ƙawayen juna ne, ba wata budurwata a cikinsu.
A'a, da ta tashi. Ai ko ta zo gidan sauƙi. Kawai yanzu kawai sai ka ɗauki guda ɗaya ka bani, kai ma aka ɗauki ɗaya. Kaga shi kenan an raba.
Me ka ce? Ok, to shikenan. Eh, zan baka Ruƙayyat. Ai kun fi dacewa.
Kaga dai yanzu ta zo gidan sauƙi. Kawai sammako zan yi maka gobe. Ina zuwa sai ka nuna min wace ce wancan, wace ce wancan.
To, Allah ya kai mu gobe.
Wato ka san wani abin mamaki ne?
A'a, sai ka faɗa.
Yadda na ga ranan nan haka na ga dare. Na kamu da san yarinyar nan, wallahi abin ma mamaki yake bani.
Yanzu abin da zan maka guda ɗaya ne, ka san kai amini na ne. Idan muka je zan kira suna wannan in ce mata Suhailat, in ce Ruqayya. Kai sai ka bambanci wacce kake so.
Eh, kuma haka ne, ka yi hikima ba.
To ai abin namu sai da dabara.
Wallahi ka yi hikima.
Ko ya gani?
Sosai.
Ni na riga na san ma ba zai wuce Ruqayya ba.
Na. Boko boko.
Ai in dai makarantar nan ne ka ta ganin su kenan. Yanzu ka ga duk tarin littattafan nan, amma ya fi shekara 15 a makarantar nan. Allah yi. Sun ɗauka yawo da littafi ne a ci an je makaranta. Kalla mutanen. To.
Sannan ku da fa.
Yawa sannu.
Hajiya Ruqayya, Hajiya Suhailat, wa'annan su ne aminai na. Wannan shine aminina. Rana ya ce min wai bai gane ku ba.
Gaskiya saboda ka san sauri sauri nake. So ita ce wannan Ruqayyat kenan.
Eh, Ruqayyat.
Ruqayyat, wannan kuma Suhailat.
Suhailat. Eh.
Suhailat.
Eh.
Masha Allah.
Eh, Suhailat, amma Ruqayyat. Ruqayyat.
Ruqayyat.
Eh.
Amma wannan Suhailat.
Eh.
Suhailat.
Eh, ga Ruqayyat kuma.
Masha Allah.
Yawa. To shine na ce bari sai mu zo sai ka ƙara sanin, saboda ranar ce mun fa wai bai gane ku ba, wai ba zai iya bambanta ku ba. Na ce abokina da kaifin basira, ko a ina kuka haɗu zai iya gane ku.
Saurin ne da nake yi.
Eh, ko ni ne sauri. Ana ma waya ne.
Hello?
Yawwa, yanzu abin da yake faruwa abu ɗaya ne zuwa biyu. To ina jin ku.
Yanzu ma mun fito daga can mun je duba sakamako ne. Sakamakon jarabawa saboda an kafa result.
Haka ne. Kai ma ya kamata ka je ka duba naka. Duk da na san shi wannan ko ma me ya faru kullum shine a sama.
Ai kin san shi, he is gifted.
A ni wallahi ba zan je duba wani sakamako ba, ina da wanda zai gaya min.
Yauwa Sadiq. Dama akwai ta muhimmiyar magana da nake son gaya maka. Akwai kuma wani muhimmin abu da nake son zan baka. Amma fa da sharaɗi, kar ka kuskura idan na baka ka buɗa sai ka je gida.
To shikenan.
Gashi.
Kai, gaskiya na gode sosai. Insha Allah zan riƙe alƙawari, ba zan buɗe ba sai na je gida, amma ni ma ina da wanda zan baki. Kin gan shi? Ki ɗau alƙawari. Ki riƙe amana cewa ke za ki yi amfani da shi, ke za ki buɗe amma a gida. Ke ce wadda za ki fara buɗewa.
To, na gode sosai.
Ikon Allah, Allah ya baku tare.
Amin.
To kin ga ya kamata ki zo mu je can domin mu je mu duba result ɗin mu.
Assalamu alaikum. Kada kun je kun duba ɗin.
Ba mu je ba yanzu dai za mu tafi insha Allah.
Za ba su je ba kuma sai dai mu je tare. Ni kaga ba hannu zuwa zan yi ba.
A to ai mafi mushkila ai sai mu iya karasawa su duba ko?
A'a, ka bar su su je, ni mu karasa maganar nan, in ya so sai mu duba.
Ok, to shikenan, ba wani abu, mu je ko?
To shikenan.
Sai kun taho.
To ya aka yi, wacce kake so yanzu a ciki?
Ina, ba sai ka tambaye ni ba ai.
Eh.
Ai Suhaila ɗin nan yadda ka san Balarabiya da na bari a ƙasar Saudi Arabia, wallahi zuciyata ta kamu.
Zuciyata ta kamu. Sadiq?
Suhailat.
Suhailat.
Ai Suhailat ai ba damuwa, daidai kenan.
To alhamdulillah.
Amma ba matsala fa.
Alhamdulillah.
Ai babu Suhailat ba damuwa.
Alhamdulillah. Ai ni yanzu ko ƙoƙarin da zaka mun shine ka isar mun da sakona.
Ai yanzu zuwa za mu yi sai in gaya mata.
Ina ba zai yi ba, ya za ka faɗa a gabana? Ba zai yi ba, ka bari bayan na tafi sai ka isar da saƙon.
Ai haka?
Shi ma fi ai.
To yanzu dai ya kamata mu je tunda mun masa alƙawarin cin abinci. Mu je mu ci abincin sai ka ƙara kallonta da kyau ka ga Suhailat ɗin ita ce kawai ba ko?
Eh, amma ni dai Hajiya kaga maganar da kira wayan ta mun wallahi so take ta gani. Ni dai na musu amsan yarinyar nan kawai nake so. Dan Allah Sadiq, dan Allah na san
kaga ba abin da zaka nema a wajena na kasa maka. Mu je kakkara.
Kai Allahu Akbar.
Zuciyata ta yi makanta, ruhi ya yi jirwaye, zuciya tana ta hawaye, ƙaunar ki ce nake ta tsimaye, karki bar ni ko da alaye, kin zamo muradina, sanki zai sa na rasa raina.
Gobara tana neman ɓarke. Ta ce dai zuciya ta Zulaihat. Kuma ke ce kaɗai kike da maganin da za ki iya kashe wannan gobarar. Don Allah Zulaihat, kada ki saka ni zaman kunci Zulaihat. Me yasa kike ƙoƙarin rushe rayuwar wanda yake ƙoƙarin gina taki? Me yasa kike ƙoƙarin saka ni zaman kunci? Me yasa kike ƙoƙarin karya alƙawarin da yake tsakanin mu? Dan Allah, dan Annabi Zulaihat. Dan girman Allah kada ki saka ni zaman kunci. Hello abokina.
Abokina ya aka yi ne? Ina ta jiran ka. Ya kuka yi ne dan Allah?
Eh, ba ni minti 10 dan Allah.
A'a, minti 10 gaskiya yawa.
Ka ba ni minti 5.
A ok, to shikenan minti 5 din yayi. Amma dan Allah dan Annabi ina sauraron ka sai na ji ka.
Ba damuwa.
Gaskiya ina son yarinyar nan.
Dan Allah, dan Annabi, zan kira ki yanzu. Ki ce masa ba kya son sa. Ba kya son sa. Na san ba za ki amince ba Zulaihat. Saboda na san kina so na. Kina ƙaunata. Ba za ki iya rayuwa ba babu ni ko? Dan Allah, dan Annabi ki ce masa ba kya son sa. Wannan shine kadai makamin da zan dakatar da shi.
Allah sarki Sadiq ɗina.
Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa.
Saurin me kake yi? Ai sai ka bari na fara buɗe na gani ko? Ya gani kenan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ya na ji muryanka a sanyaye?
Mana nake yi.
Shikenan ina jin ka.
Karki bar ni ko da alaye, kin zamo muradina, san ke zai sa na rasa raina.
Da wani ido zan kalle ka idan har na saba maka? Na yi maka alƙawari duk abin da kake nema a gurina zan maka. Na amince da shi zan aure shi, amma saboda
Hello, Sadiq.
Sani.
Sai dai ka yi haƙuri, abin da zan faɗa ma ba mai daɗi ba ne. Na ga sunanka ne a jerin waɗanda suka faɗi. Ka daure wa zuciyarka, ka yi haƙuri.
Ce Sadiq baya ƙaunata. Da yana ƙaunata da ba zai mun haka ba. Ashe ni kaɗai nake wahal da kaina. Ba na buƙatar komai daga gare ka wallahi.
Mijina.
Mijinki. Ya kuke so ku bayar da ni wani mahaukaci ne wanda bai san abin da yake ciki ba? Yarinyar nan ban taɓa sanin ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Ta ya za a yi ku zo kuma kuna danganta ta da ni kuna cewa wai matata ce?
Wannan zancen banza ne. Ya ma za a yi haka ta faru? I am disappointed in you and your capabilities.
To bari in gaya ma, karan bana shi ke maganin zoman bana. Kar ka yadda ka ce za ka buɗe min ido.
Ka ɗauka wannan wuƙa ce. Idan za ka soka kanka ya za ka yi? Idan kuma wani za ka soka ba. You cannot unravel this simple logic.
All the doors are closed and no way to survive. As a legend and professional in your field, what can you do?
Ai sandan maharbi ba ta razana zaki. Shi ƙaramin kifi ai a ƙaramin ruwa yake yawo, amma babban kifi a babban ruwa yake yawo.
Kai dakata a wisu. Dan ka ga ina kiran wayarka shine kake so ka gaya min magana.
Kana da dama kai amfani da duk wani resources available ka ga cewa ka yi pushing wannan case.
Da yake kai mahaukaci ne, sha sha sha. Ina ta maka sigina, ina ta maka sigina, sigina nake maka, ina ce maka ka rufe asirin, ka ƙi ka rufe asirin.